Wasu mutanen da gwamnatin jihar Kano ta tura karatu a jami'o'in ƙetare sun kammala karatu sun dawo gida. Abba Kabir Yusuf da sauran jami'an gwamnatin Kano ne suka tarbo su a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano. Gwamna Abba ya ɗauki wasu matasa aiki domin kawo ci gaba, musamman a ɓangaren kiwon lafiya da injiniyanci. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. A ranar Asabar, gwamnan Kano wato Abba Kabir Yusuf ya karɓi mutane 150 da ya tura karatu a ƙasashen waje. Gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta ɗauki ɗawainiyar waɗannan mutane domin ƙaro digiri a jami'o'in da ke ƙetare. Ɗaliban Kano sun dawo daga ƙasashen waje. Wani jawabi da Malam Sunusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a shafinsa na Facebook ya ce an tarbe su ne da ƙarfe 12:55 na rana. Yaura TV ta bibiyi labarin, ta ga yadda manyan jami'an gwamnatin Kano suka tarbo ɗaliban da suka sauka a filin jirgin sama. Gwamnatin Abba ta fitar da yara zuwa ƙetare. Sunusi Bature Dawakin Tofa ya ce ɗaliban suna cikin waɗanda suka amfana da shirin kai yara ƙaro karatu a jami'o'in duniya. Daga cikinsu akwai mutane 150 da suka yi karatun digiri a Jami'ar Sharda da wasu 98 a Jami'ar Mewar, duk a ƙasar Indiya. Jaridar Punch ta ce akwai mutane 30 da suka je Jami'ar Kalinga, sai wasu 29 da 23 da suka yi digiri a jami'o'in SR da Swarnim. Ragowar sun yi karatu a Jami'ar Musulunci ta ƙasar Uganda da aka fi sani da IUIU. Gwamna Abba ya ba matasan Kano aiki. A wajen liyafar da aka shirya musu, Abba Yusuf ya sanar da cewa gwamnati ta ɗauki likitoci da kuma malaman magunguna aiki. Sauran waɗanda gwamnatin ta ɗauki aiki sun haɗa da waɗanda suka yi karatu a ɓangarorin kiwon lafiya da kuma manyan injiniyoyi. Gwamnan na Kano ya yaba wa ɗaliban ganin yadda suka dage suka yi karatu da ya fitar da su zuwa ƙasashen waje, sannan yake cewa yana mai matuƙar alfahari da su.